Muna ta tattaunawa akan yanda Jamus da Faransa za su taimaka wa ƙasashen Turai da miliyan 500 bisa la'akari da yanda ta ragargaji maƙotansu irin su Italy da Spain, saboda an ce tattalin Italy ma ya yi wato rugu-rugu. To shi yasa suka tallafa musu da dala biliyan 500. Sai kuma mu koma BBC kuma inda ake muka duba ana aka ce Saudiya ta mayar da 'yan Najeriya kusan 300 gida. Gwamnatin Saudiya ce da kanta ta yi jigilar 'yan Najeriya saɓanin yadda aka saba inda ƙasar ka ce ke zuwa ta ɗauko ka. To, kin san an aka kama 'yan Najeriya, za a yi wa gwamnatin Najeriya magana ta turo da jirgi a zuba su To, amma dai kuma
A maida su. Ita da kanta ta ɗauko.
Kin ga yau wannan lokacin kuma mutane 300 suka sa a jirgi, jirgin nasu suka yo gida da su. To ba mu san dalili ba, sai ku je shafin BBC Hausa don saboda ku ji ragowar labarin. Sai kuma nan aka ce mun gano dalilai bakwai na mace-mace a arewacin Najeriya. Wato bara mu buɗe wannan mu ɗan samu ƙarin bayani. Kin san mutane da ana ta rasa rayuka a arewa. Jiya ma muke magana da wata da take zaune a London, take cewa su a London an nuna musu wai ana ta ɗora gawa kan gawa. Haka ne? Na ce gaskiya dai ni ban ji labari ba. Amma dai kuma ba mu san dalilin ƙirƙiro wannan labarin ba, ko amma gaske ne, to mu da muke ƙasar dai ba mu ji labari ba. Amma dai a wannan batun ake cewa tawagar ƙwararrun da gwamnatin Najeriya ta tura zuwa yankin arewacin ƙasar domin bincike sanadiyar mace-mace a wasu jihohin yankin ta ce ta matsala. Kin san wato da akwai wata karin magana da ake cewa 'yan wato giwa suna kokawa, ciyawa ce take shan wahala ko? To kin gani da akwai wato abin kisan da akwai matsala fa anan. Mu mutanen da ba ruwanmu, ba mu ji ba, ba mu gano ba, mu za ta fi shafa. To nan aka ce da akwai sako akan wanda suke kallon mu live daga YouTube, ga saƙon ku mun gani. Kuma za ku iya ci gaba da turo saƙonninku ta YouTube rubutacce, insha Allah za mu karanta. Nan Real Anas Anasco ya ce Muradi 24, fatan alheri a gare ku, muna jin daɗin wannan shirin na Ra'ayi Riga. Shawara gare ku ita ce ya kamata ku faɗaɗa shirin zuwa Facebook Live. Wato mun ji daɗi da wannan saƙon da ka turo, Real Anas Anasco, kuma za mu duba yiwuwar haka. Na san a baya, bara an jima ma Dime zai zo ya muku bayani. A baya na san da an sa da niyyar sawa a Facebook ma, amma dai tunda ɓangaren Dimage ne, ya kamata shi zai ba ku amsa akan wato me yasa hakan bata yiwu ba, kuma da yiwuwar samuwar hakan a nan gaba. Tunda kun san wato mu fasinjoji ne fa, shine direba. Ni fasinja ne, wannan Fati kuma ita ce kondasta. Ita ce kondasta ne kuma fasinja ne, yes, shi kuma damage direba. To amma dai wato Lukmanu Musa yake cewa Allah ya ƙara basira. Shi kuma wato Real Anas Anasco ya ce daga Anas Suleiman Badawa. To sunan shi kenan wanda ya bamu wannan shawarar. Kisan ina jin daɗi in ji mutane suna bamu shawara. So da yanda nake faɗa, shirin nan namu naku ne. Ga baki ɗaya kun san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To sai ku ci gaba da turo da saƙonku, insha Allahu za mu yi ƙoƙari kuma a yi muku a dinga saka a Facebook Live. Kuma Mr. Damage, kuka tunanin wai ba ku ji shi ba, yana nan, yana nan kuma za ku ji shi nan ba da daɗewa ba. Kuma baƙonmu, ɗan uwanmu na yau, shi ma yana nan tafe. Kuma kamar kullum za mu ba ku damar shigowa cikin shirin nan.
To, kafin mu karkare mu koma labarukanmu na ƙarshe a nan a wato Legit Hausa, inda aka ce yanzu yanzu an yi gobara a headquarter NIPOST da ke Abuja. To, Allah ya kiyaye rayukan jama'a. Wasiƙu kuwa sai dai mu ce ni NIPOST kuwa sai yanzu ni ban san ma NIPOST sai yanzu suna aiki ba, ikon Allah. Ki san NIPOST?
Ban san NIPOST ba.
To ai shine ai. Ni na san NIPOST, amma dai ban san har yanzu suna wato motsi ba. Saboda yanzu magana gaskiya, kamar yanzu wasiƙa fa an daina yayin wasiƙa. Ko ana kina rubuta wasiƙa?
Sorry, NIPOST, haka haka haka.
Za ki yi bayani. Wato za mu so mu ji wai wa ke rubuta wasiƙa har yanzu. Kin san da samari da 'yan mata in ana so, yanzu waya ya an daina
Ya wayar da mutane kai yanzu.
To yanzu an daina rubuta wasiƙa. Da sai a ɗan rubuta wasiƙa a aike ka wani gari can, wata unguwar can.
A je a kai.
Sai kuma El-Rufa'i ya yi magana kan ranar sassauta dokar kulle a jihar Kaduna. Na ga alama fa ko a wannan harkar lockdown ɗin na corona fa El-Rufa'i ya fi kowa farin jini.
Gaskiya.
Ya fi kowa farin jini. To ki san ba zan ce ɗaya kalma ba. Kawo yanzu kusan watanni 2 kenan da shimfiɗa dokar hana fita a jihar Kaduna, gwamna Nasir El-Rufa'i ya yi ƙarin haske kan yiwuwar sassauta dokar. Gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya yi watsi da yiwuwar sassauta dokar kullen da ya shimfiɗa a jihar a yunkurin daƙile yaɗuwar cutar corona. Malam El-Rufa'i a ranar Talata 19 ga watan Mayu ya ce ba zai yi gaggawar cire dokar kullen ba da ya shimfiɗa ba a jihar a sanadiyar yadda ba a samu wani rangwame ba na yaɗuwar cutar corona. Tun a za mu so mu ji ra'ayinka game da abubuwan nan da suke faruwa. An ya so za mu so ka kalli kamera in wannan za ka iya bibiyar shirin nan a YouTube, kuma ana maimaitawa da daddare. So za mu so ka daina kallon TV, ka kalle mu, ka ba mu halin kallon ka na 'yan mintuna kaɗan.
A yanzu ma ban na kusan TV dai.
To yanzu za mu so ka faɗa mana ra'ayinka kan batutuwan da muke tattaunawa a kai. To Oga da bai na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna lafiya.
Lafiya kalau, za mu so mu ji sunanka.
Abdulsalamu ne.
To Abdulsalamu, wace gudunmawa kake da shi daga can ƙasar Libya?
Kawai muna jinjina muku ne akan aikin da kuke tafiyar da shi bisa kan batu ne na maganin abin gani ko tantauna akan maganin na Madagascar ko?
Amma Abdulsalam ɗan Libya ne ko kuma baƙo ne?
Muna jin ka.
Kawai dai muna fata dai Allah sa dai da magani. Ai shi an gwada akan sannan ƙwarai ko ba gaba.
Na ji bai ji tambayar take ba.
Nace Abdulsalam ɗan Libya ne ko baƙo ne?
Eh, Libya ne insha Allah.
Masha Allah.
Ok, a ƙasa aka haife ka kenan.
A kaka, dan bako ne, mazaunin ƙasar ne.
Daga bako daga wace ƙasar?
Daga Libya, Tripoli.
A'a, manata daga wace ƙasar ka je Libya?
Ɗan Nijar ne insha Allah.
To, ɗazu na faɗa wata magana game da wanda suke yawan tashi su bar ƙasarsu su tafi wata ƙasa. Ban sani ba, me ya shawararka ga wanda suke barin ƙasashensu don su tafi wasu ƙasashen na Afirka? Ya yanayin yake don saboda su sani?
To, na farko dai akwai yanayin rashin aikin yi daga gwamnati ko kuma wani jin daɗi na abin da mutum ya biya ya kore.
To, Allah ya taimaka, mun gode.
Amin, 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 amin. Muna jinjina muku.
Kin ji mutanen Libya kenan. To, mutumin wani, wato Trump, kin san Trump na wani ne da akwai mai yin sa a nan area nan. Amma ba zan faɗi sunansa ba. Ne kin san dan adawa ne, amma da akwai mai yin sa.
Akwai mai yin sa.
Wato wani labari na gani mai ban dariya, wai dalilin da ya sa nake shan maganin malaria. Wai shugaba Donald Trump na kare kansa akan talata maganin masassarar ciwon sauro da kuma yin amfani da shi a matsayin kariya daga cutar coronavirus. Wa alaikum salam, daga ina kake kiran mu? Sunanka kuma?
Daga Libya.
To, kai tsaye, me ya gudunmuwarka a cikin shirin?
Wallahi shiri kai suna birge ni kai gaskiya sosai, yadda ake yin kai gaskiya tsari yana kyau sosai kai, yadda al'umma za su nishaɗi da faɗarkarwa da wa'azantarwa.
To.
Wallahi muna jin daɗi sosai.
To, mun gode.
Da fatan dai wajen ku lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah, a sharuwa lafiya, mun gode daga ƙasar Libya. Na ga alama fa 'yan ƙasar Libya nan fa ko fa data ba kwa jin data. Kin san nan wato wasu ƙasashen suna yawan ƙorafin data, amma da na ji su 'yan Libya fa ba su da matsalar data ko wifi ne, ban sani ba.
Da alama.
Gashi nan ta kowane ɓari waya suke yi mana. Sai kuma da kaina, ok, da na karanta wannan ko ana ci gaba da cece kuce akan dokar hana zirga-zirga a Najeriya. Adadin wanda suka kamu da COVID-19 a Najeriya yana ƙaruwa. Sai kuma wa mambobin kwamitin na coronavirus yin gwajin cutar. To, kin ji wata kuma.
Wata sabuwa.
Wallahi kika san wata sabuwa kuma ban sani ba, mu ma fa ban sani ko kwamiti inda suke yaƙi da cutar corona a nan Najeriya na jihohi ana gwaji ba. Na san dai da akwai labarin da na je 'yan kwanakin baya, an je wannan garin.
Wannan gwaji.
A wannan garin da akwai kwamiti in NCDC da suka je Kogi, gwamnan Kogi ya ce dole sai an yi musu gwaji, kuma an to ban san dai yadda aka karkare ba, amma dai ba su yarda da wannan gwajin ba, kuma ban san ya aka karkare ba, amma dai suka ce ba za a gwada su ba, so ba mu sani ba. Wato ga mutanen nan suna ta bugowa, amma dai
Ya fari yana dokokin da yana.
To ga ɗan na ga kamar kira daga Najeriya ko? To. To ga ɗan Badawa nan ya dawo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, ɗan Badawa, da fatan dai ka kashe volume ɗin TV ɗinka.
Hello, baka ji na ne?
Na ce da fatan ka kashe volume ɗin TV ɗinka.
Na kashe.
To, yau da wani saƙo ka zo mana, ko da wani ra'ayi ka zo mana?
Kawai da yau ina muku fatan alkhairi ne, kuma ina jaddada kan shawarar ta ya kamata
Kuma ya shirye shi masa da na iri.
To, abin da na fuskanta wato Na Najeriya idan akwai na matsalar network ba a nan Najeriya, kuma network kuma sai a Libya.
Najeriya.
Sai a Libya.
Gaskiya Libya da akwai network. Amma dai layukan mu na nan Najeriya suna ɗan ba mu Kuma na so wato na so wannan ɗan uwan namu na Badawa ya yi magana.
da matsala.
'Yan kwanakin baya ya bugo, kuma bayan muka gama nake cewa kin san ni ina son in ga matasa suna sana'a, suna neman na kansu, saboda yanzu mun kai wani yanayi a ƙasar nan ba za mu dinga cewa za mu dinga dogara da mutum ɗaya ba a dangi ko mu ɗora wa iyayenmu nauyi. Yana da kyau yadda suka wahala da mu tun muna ƙananan yara, Tunda mu ma mun kai wasu shekaru, mu ma mu dinga dagewa muna neman ayyuka, muna yin sana'o'i inda mu ma za mu taimaka musu, mu agaza musu. Kin ga yanzu wanda suke da manyan 'ya'ya a cikin wannan yanayin sai ya gode wa Allah. Kin fahimci ma'ana ta? Tunda da akwai yara wanda su ma suna fita suna samu, zai rage musu raɗaɗin rashi. Amma dai da fatan dai zaka ci gaba da bugowa, zaka ci gaba da gwada mu don ka samu layi. Yadda nake faɗa miki, da matsala fa a Afirka daman tun farko. An taɓo masa inda yake masa ƙaiƙayi. Ya ce to shi fa Facebook Live ɗin nan ma ya kamata a yi shi ko? Tunda na san da akwai shafinmu na Haske 247. So wanda suke Facebook, ku je ku bibiyi shafinmu Haske 247. Wa alaikum salam. Me sunanki, daga ina kike kiran mu? Sai kin kashe muryar TV ɗinki za mu iya tattauna da ke. An ba haka ba tattauna mu ba zai yiwu ba. So masu kallo, za mu so an dai za ku bugo, to ku tabbatar muryar TV ɗinku a kashe yake. To da wa muke magana kuma daga ina kike kiran mu? Muna jinki. Jira take sai ta ga kanta a TV za ta yi magana. To shirya ce ki faɗa, ina ji wannan bata shirya ba.
Hello?
Bata shirya ba wannan. Shirya da nake faɗa miki, da akwai maganganun da muke ta yi, ya kamata mu ɗan kawo wani magana kuma na farin ciki ko kar ya zamanto magana magabaki ɗaya abu da bature ke cewa negative magana ne. Ake cewa adadin masu jinyar COVID-19 da suka warke a Najeriya sun doshi 2,000, yayin da adadin wanda aka tabbatar sun kamu ya haura 6,400. Na ake cewa alƙalama na bayyana hakan ne hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya, NCDC, ta wallafa a shafinta na Twitter, sun nuna cewa mutum 6,401 ne jimillar wanda gwaji ya nuna sun kamu. Kin gane? So ba wai masu cutar ba, wanda aka gwada kuma aka tabbatar sun kamu. To kuma a cikin wa'annan an sallami mutane 1,734 bayan sun warke, 192 kuma suka riga mu gidan gaskiya. Wa alaikum salam, daga me sunanka, daga ina kake kiran mu?
Sani Yara Salisu ne daga jihar
Daga jihar Bauchi?
Borno, Borno.
Ok, daga jihar Borno. To ban sani ba, ba mu yi magana akan jihar Borno ba, ban sani za ku je Idi kuwa?
Eh, yanzu nake ga nake karantawa ya shiga muhawara suna mai akan cewa akwai za a sallan Juma'a insha Allah.
To ya kake, me ra'ayinka kan wato cece wannan rashin fahimta tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha?
Eh, to wannan abu ne wanda zan ci mu ne, amma ba haka ba an ba gani abu abu na sa in ka duba gani ya za a ce kada kuma state ta ce a ba saboda ba ne fundamental din federal.
Wayan tambaye ka, kai ma azumin yana taɓa ka ne yadda yake taɓa ni ne, wai na ganka kai sheme sheme akan dadduma?
Wallahi yana taɓa ni wallahi. Yanzu na banki yanzu aka ma ba na biya da yake san lokacin da kuke yi ko na kira na gana kana wallahi sai ka bari kira.
Kakka damu kanka, ba kai kaɗai ba ne ba, ni ma ka ganni nan, wato azumin yana ɗan zungura ta, ba laifi.
Ai ni ba na ganin ka ai, to yanzu ai je na ganin ka TV ko na tsaya kuna.
A to ai shine ai muke ta faɗa, kar ku damu, wannan muke tattaunawa ko ku.
A gaskiya ba mu ji daɗin wannan cutar da ta taso mana ba. Yanzu dai addu'a ne dai za mu dinga yi. Wannan cuta halayenmu ne Ubangijin Allah yake nuna mana. Kuma gaskiya kamar yadda ake ta ƙorafi, a wasu suna ce a karya ne, a gaskiya ne, Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Don haka gaskiya tun da yanzu nan musulmai su je masallaci, yanzu muna da lokacin da za a yi addu'a, Ubangiji kuma zai amsa mana. Kiristan kuma su je cocina su yi addu'a, Ubangijin Allah ya kare mu daga wannan cutan, wai corona ne ko menene?
To. To bandirawo, mi yelan a vo'ina min be Fulfulde bo en nana.
A'a, to jam ɓandu na?
Jam ni, noy saare ma?
Jam ko ɗume, noy tammuɗi, noy haala julɗo ɗo?
A jam ni tawon ni.
To mi yetti.
To Minin ma min yetti, min yetti be shawari maɗa.
sey yeeso. To.
Allah vallu.
Thank you, thank you.
Yawwa, sannu.
Na gode.
Yawwa.
A mu da godiya. To, ni dai ai Eh, ai shine ai ba mu ji ba abin da kuka faɗa ba fa, wannan magana tsakanin ku biyu ne.
ka ba da adireshin mu.
An ka ta damu bandirawo am, filtu ɓe.
To kenan Dr. Pio, za a ce Fulani su kira kenan.
Eh,
akwai 'yan uwa, 'yan bandirawo.
Wallahi ni gashi an taje min kai, daga magana ta taje min kai har da tsifa.
Ɓe nanata haala men.
To, salamu alaikum, da wa muke magana?
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna magana da Malam Isa mai makaranta daga Bawku, Ghana.
To, za mu so, daga ina ka ce?
Daga Bawku, Ghana.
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 Eh.
To, za mu so ka ɗan yi baya da kamaran ka ɗan, fuska ka ta cika wato.
Yawwa.
Yes. Amma ka kai nisa fa da yawa fa.
Yawwa, ya isa.
Ranka ya daɗe, haka ya isa. Eh.
Masha Allah.
To, mun ji daɗi da ka bugo mana daga Ghana, saboda muna ta batu a ƙasashe da dama amma ba mu taɓo Ghana ba. So, gyara zama, za ka sha tambaya. Na farko, za a baku ku yi sallar Idi ko yaya?
A'a, ba alamun cewa za a bari mu sallar Idi.
To, me ke faruwa to?
To, sabili da wato cutar nan na COVID-19, gwamnatin Ghana bai yarda a ce an yi sallar Idi ba.
To, ko kuma me ra'ayinku game da haka?
To, mu dai da muke almajirai mun fahimci, saboda ga ka'idan addinin Musulunci, in annoba ya zo haka, addinin ya ce a kiyaye. Mu ba mu da problem.
So, ko
sauran 'yan uwa musulmai da suke da damuwa gaskiya.
Eh, to ban sani ba, tunda hakan ne za mu so wannan ga dama mun baka ka yi wa mutane nasiha, tunda Ra'ayi Riga sunan shirin. So za mu so ka faɗi hujjojin don me yasa kake da wannan ra'ayin.
Masha Allah, insha Allah. To, insha Allah mun dai fira da jama'a, ya so wala Allah su fahimci dai abin da gwamnati ke nufi da mu. Insha Allah.
Ba mu ji me kace ba, afuwa.
To, me kace, mai gida?
Cewa ne zan so ka yi wato nasiha da ba da shawara ga 'yan uwanka wanda suke Ghana ma da wanda ma ba sa Ghana, wanda ba za su samu daman zuwa sallar Idin ba, ko wasu kalamu na tausasa wannan musu zuciya don su yi haƙuri.
Masha Allah, ina kira da babban murya ga dukkan musulmin da ke doron duniya da mu yi haƙuri, mu yi biyayya ga manya, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku yi ma Allah biyayya da manzon Allah da kuma shugabanni masu ba da umarni. Ba wani sabon abu ba ne, shekaru aru-aru masu dama da Allah da manya suka ba da umarni a kiyaye, kuma lallai an kiyaye.
To, mun gode.
Haka ni ma ina musulmi su kiyaye.